الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
واختلف قول مالك وأصحابه في ذلك.
Faɗin Imamu Maliku ya saba da sahabbansa a cikin wancananka.
ولم يختلفوا في قتالهم إذا تحيزوا فئة.
Amma ba su yi saɓani ba a cikin yaƙar su irin waɗannan masu miyagun ɗabi'o'in nan, masu miyagun aƙidan nan. Idan suka je suka taru, suka haɗa gari, suka ci gari, suka ce sun kama nan gurin, nan za su kafa daularsu. To, ga a nan gurin sai aka ba da fatawa a yaƙe su.
وأنهم يستتابون.
Amma kafin a yaƙe su sai a je a ce ku tuba.
فإن تابوا.
Idan suka tuba, shikenan.
وإلا قتلوا.
Sai a ƙyale su, in ko ba su tuba ba sai a yaƙe su.
وإنما اختلفوا في المنفرد منهم.
Abinda inda aka yi saɓani shine a kan mutum ɗaya wanda yake da wata mummuna aƙida. To an yi saɓani a kan wannan.
فأكثر قول مالك وأصحابه ترك القول بتكفيرهم.
Amma mafi yawan faɗin Imamu Maliku da sahabbansa shine kar a ce kafirai ne su.
وترك قتلهم.
Da kwar kuma a yaƙe su.
والمبالغة في عقوبتهم.
Hukuba dai za a kai matuƙa a wajen yi musu.
وإطالة سجنهم حتى يظهر إجلاؤهم.
A sa su a cikin wato kurkuku, su daɗe a kurkuku har sai alamar cewa sun daina wannan mummuna aƙida.
وتستبين توبتهم.
Kuma sai tubansu ya bayyana, an gane cewa sun tuba sun daina wannan abin da suke yi.
كما فعل عمر رضي الله عنه بصبيغ.
Kamar yadda Sayyidina Umaru ya aikata da wani mutum da ake kiransa Sabigu, mummuna aƙida ce da shi, shi karatunsa ƙwaya ɗaya ne, shine mutashabihul Qur'an. Duk wata aya da za ta ake buƙatar sai masana za su yi wa mutum bayani ya fahimci me Allah yake nufi, to shi irin ayoyinsa kenan da zai ɗauko ya dinga jefa wa mutane shakku akan lamarin addinin annabi. To aikinsa kenan a Misira aka yi shi, sai na Sa'ad dan Abi Waqqas yasa aka kama shi, bai yanke mar hukunci ba sai ya aiko da shi Madina wajen sai na Umar dan Khattab. Sai na Umar ya sa aka sa shi a kurkuku. Sai da aka sa shi a kurkukun aka yi masa hukunci, ya je a jikinsa sosai. Da aka fito da shi kuma sai na Umar ya ce an kafa doka kar mutumin da ya kuma zama da shi, ya rasa inda zai a duniya. Da ya zo guri sai a watsi, da ya zo gu kowa sai ya tashi. Har sai da sai na Abu Musa al-Ash'ari ya je ga sai na Umar ya ce tabbas wannan ya tuba yanzu. Sai na Umar aka rubuta wasiƙa, aka yanke hukunci ta an yadda a duka zama da shi. To yake nan sai kuma ya dawo ya shiga cikin hayyacinsa. To.
وهذا قول محمد بن المواز في الخوارج.
Wannan shine faɗin Muhammadu dan Mawazu a cikin Khawarijawa. Su ma Khawarijawa haka za a yi musu. Wannan ku an sani cewa wato idan mutum ya kalli tsarin ɗan adam, shi ɗan adam akwai rigima a jikinsa malam. Ɗan adam ba yadda za a yi yabba hanyar da za a zauna lafiya. Shi a gurinsa ba ɗabi'ar da aka ƙera shi kawai a yi ta shiga da fita ne kurum. Mala, haka siffar ɗan adam take. Shi ne Shehu radiyallahu anhu yakan ba mu wata kissa wata rana in yana cikin basaɗi haka, ya ce shedan yana yawo a cikin aljanna.
Yana yawo, ina yawo, kurin sai ya ga abu ƙiƙan a tsaye a gabansa. Annabi Adamu kenan, da Ubangiji ya nufi zai halicce shi, lokacin yana kaskon ƙasa, ba a busa masa rai ba, an gina shi ina tsaye. Shedan ya zo ya duba, ya duba, ya ce to wannan ko meye wannan abun oho. To yana duddubawa, ina ta tafakkuri akan wannan wace irin halitta ce. Sai ya ga lokunan ido a nan, to wannan kaman zai dinga aiki da su kenan wajen gani haka. Sai ga huda ta hanci kuma, wai inda zai dinga shakar iska kenan. To sai ya ga an tsaga baki kuma. To da ya ga baki sai ya ga wani pipe ya taho ta nan ya shigo, ga kuma jaka ciki kenan. To shedan dai yana bawa kansa fatawa, yana cewa to yanzu nan wani abu zai ɗauka ya dinga zubawa ta nan kuma ije itara a nan. To yana cikin wannan tunanin yadda zai zuba abun, sai ya ga huda ta baya kuma, duburarsa kenan. Ah, to ma'ana in ya zuba wani abu ta nan ya tara a nan sai kuma ya fito ta nan. Shi yakan ce, ya shedan ya ce an haɗa rigima a nan, an haɗa tashin, an haɗa yaƙi a nan gurin, nan ba a yi niyyar zama lafiya a nan ba. To haka ɗan adam ku yake. Ɗan adam duk wani tasarifi da za a yi, to a ɗan adam sai ya fito da wani abu wanda yake shi wannan abun cikas ne, dan Allah ya nuna wa mutane kuma yanke musu hanzari. Malam, ka duba sayyidul wujudi ya bayyana a duniya, yadda mutum na ganinsa imani zai afkamar. Sayyidina Abdullahi bin Rawaha yana zuwa da iga shugaba, dama yana jin labarinsa, ina zuwa da igan shi sai yake cewa law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana manzaruhu yunbika bil khabari. Yace a wannan yanzu sai an jira yayi mu'jiza sannan za a yarda da shi. Eh, wannan ai ko bai mu'jiza ba, fuskar sa ta gaya ma shi daga Allah yake. Inji Abdullahi bin Rawaha. To ka duba yadda a lokutan nan mutum yana ganin shugaba sai isa da Allah. Amma a daidai lokacin ba a kwance yake ba, ba a halin rashin lafiya ba, ana tsaka da isar da saƙon Allah. An dawo ma da kayaki yana rabo. Malam, a nan gun farkon musibar duniya ta musulunci a nan ta soma faruwa. Farkon bala'in da aka fada da harkusu Tamimi ya ce, i'idil, ka yi adalci. Sai ce yanzu zai yiwu idan ban adalci ba a doron ƙasa akwai mai adalci? Sai ya kuma cewa a dalili da ya sa ya ce adalcin, inna hadhihi qismatu ma urida biha wajhullah. Yace ai wannan rabon san ma ba a nufi Allah da shi ba. To malam, daga ran da aka dora dan ba a cikin addinin musulunci dai, to ranar da ya fara gamuwa da musiba kenan. Kaga a wannan lokacin sai ka ce ai musiba tsitsige na dan adam ai ba zai leko duniya ba. Ga kamilu zati yana isar da saƙon Allah. Ubangiji yana jinjina masa, waɗanda suka bi shi da gaskiya Allah yana jinjina musu. Ya ayyuhan nasu qad ja'akumur rasulu bil haqq, qad ja'akumur rasulu bil haqqi min rabbikum. To Allah yana jinjina wa manzon Allah, yana jinjina wa sahabbai, amma a daidai lokacin sai ga harkusu tamimiya. Hankali ya tashi, shi ga baki ɗaya shi wanda baya so shine shugaba, kuma gashi yana sallah, da shi ake yin sahun sallah, Da shi ake komai. Ya tsaya da idonsa yana kallon shugaba. Wannan ba shi da amfani, kashe shi za a yi, yake ba ruwanku, ji shugaba. Ce ai wannan yana nan tawaga ce mai tafiya mai girma za su zo duniya, ɗan uwansu suna nan. To daga nan ana tafa, ana tafa, ana tafa, ana tafi har aka zo lokacin Imamu Ali. Su wayannan masu wannan tafiyar su ne fa suka ja tunga akan Imamu. Kuma da mutanensa ne fa. Manzo Allah ya ce za su bayyana. Kenan suka zama ba abin da suke ki a duniya sai Sayyidina Ali. Shine tashin hankalinsu. Suka ware yadda ya zama ma an yaƙi tsakaninsa da su. To hawarijawa ke. Khawarij suna da munanan aƙidu. Bayan wannan aƙidarsu ta farkon nan, to suna da kuma karance-karance da ƙa'idoji da abubuwa iri-iri ga sunan a cikin al'amuransu. To saboda haka ƙungiya ce wacce take ɓatacciya, duk ‘yan wuta ne gaba ɗayansu, hawarijawa. To su ma idan sun ware sun yi runduna sun yi daula sai a yaƙe su.
وعبد الملك بن ماجشون.
Da Abdulmaliki ɗan Majishun.
وقول سحنون.
Da faɗin Suhununu.
في جميع أهل الأهواء.
Da dukkanin gabaki ɗayan ma'abota son zuciya.
وبه فسر قول مالك في الموطأ.
Da shi ne aka fassara faɗin Imamu Maliku a cikin Muwaɗɗa.
وما رواه عن عمر بن عبد العزيز.
Shi ne da abin da aka ruwaito shi daga Umaru ɗan Abdul Azizi.
وجده وعمه.
Da jaddansa da kuma kakansa shine da kuma amminsa ɗan uwan mahaifinsa.
من قولهم في القدرية.
Da faɗinsu a cikin ƙadariyawa, su ma wata ƙungiya ce. Su ma wata ƙungiya ce mai zaman kanta. Eh, ‘yan ƙadariya ba. Su ne waɗanda suke maguzawan wannan al'umma tamu. Allah ya ce su wannan ƙadariya su ne majusu hazihil umma. Majusawa kenan a cikin al'umman manzan Allah. Suna da munanan aƙidu, suna nan da mutanensu da irin tsare-tsarensu. Yana daga aƙidarsu cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala in dai abu bai faru ba to bai san wannan abun ba. Yanzu in dai baka fito duniya ba to Allah bai san ma akwai ka ba ma, bai san ya kake ba ma. Duk abin da bai faru ba Allah bai san shi ba. Su babban masifar su kenan. Kaga ko wannan ai kaga inadi ne, domin kai tsaye abu ne wanda yake a fili suka ce ba haka yake ba. Dama wuƙa ɗan adam kenan. Babban masifar ɗan adam shine ga abu na gaskiya sai ce wannan abun ba gaskiya ba ne. Ga abu yadda yake fari ne sai ce wannan abun baki ne, kuma dole a yi ta rigima da shi akan bakin ne. To kamar 'yan ƙadariya ke. Su wayannan mutane suka ce Allah Tabaraka wa ta'ala bai san abu ba sai idan abin ya faru. Shi ko kaga wannan ai ya ci karo da maganar Allah ko ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin, Allah ce min qabli an nabra'aha. Allah ya ce duk wata musiba da kaga ta faru a duniya, duk wani abu da ya faru a duniya, a ban ƙasa ko a cikin zatin kanku, Allah ya ce na rubuta wannan abin, na san zai faru.
Kuma dama ni na kaddara shi ai zai yiwu din tun kafin ku fito abin ya faru. Allah ce min qabli an nabra'aha, tun kafin in halicci kaunu gaba ɗaya na rubuta rana Juma'a 20 ga wannan wata na June za a zo a yi karatun a shafa, wane zai zauna a gu kaza, wane zai zauna a kusa da wane, wane zai zauna a kusa da wane, wane zai zauna a kusa da wane. Ba ka da iko billahi lazi sai ka zo ka yi wannan abu. Eh, haka ya ce inna zalika ala Allah yasir. Wannan Allah ya ce ni abu ne yafi komai sauƙi ma a guri na ma. Wannan sarki da ban tsoro yake malam. Ya kafin abin ya faru na rubuta haka za a yi. Isa za ka ji Kamilu Zadi da yake shine wanda yake tauraron halara, wanda yake tace shine ainihin wato asirajul muniru, fitila Allah mai haske, sai ka ga yana haskawa mutane irin waɗannan abubuwa. Makagin sai isanar da shi za a yi kaza, sai kuma sai ka ji ya faɗa. In ya faɗa ba makawa sai abin ya faru. Da sai na Usmani ya zo yi sallama, ya ce a je a buɗe ƙofa, duk wanda aka gani a ce na lamunce masa aljanna, amma fa zai gamu da wata masifa ma, zai gamu da masifa kafin mutuwar tasa. Ba sai na Usmani kenan ba ya gamu da kuwa wannan rigima mai ƙarfi aka har ma ya ce ina karatun ƙur'ani za a kashe shi, kuma jininsa zai ɗaga a kan fasa ya kafi ka humullah. Sai yaya kuma gashi kuma ina hayyan wa afiya da yake shine khalifan Allah, yana haskawa mutane wannan kadarin na Ubangiji. Sai illa fi kitabin min qabli an nabraha. To aka ikon Allah yake. To sai wayannan mutane suka ce ina ba haka, ai dan adam kawai shi yake shirya abinsa da kansa, ba wani a ce wai Allah ya shirya ma wani abu. Su aqidar su ce fa wannan, a gunsu addu'a bata aiki gabaki ɗaya. Ana so kai kuɗi kawai ka tsaya kai kuɗi malam, ba wani zancen wai kai an rubuta matalauci ne, babu, ka yi kuɗi kurun. To abin da za a yi sai a ce da tsoron mutuwa kuma kaka mutu. Daga kuma wannan ya fi ƙarfin su malam, wane su ƙarfin Allah ke. To su ma 'yan ƙadariya ga irin tsarinsu.
يستتابون.
Sai a nemi tubansu.
فإن تابوا.
Idan sun tuba sai a ƙyale su.
وإلا قتلوا.
In ba su tuba ba ya kashe su.
وقال عيسى بن القاسم.
Isa ɗan Ƙasim ya faɗa.
في أهل الأهواء.
A cikin ma'abota soye-soyen zuciya.
من الإباضية.
Na daga Ibaziyawa, jinsi ne daga cikin koko reshe ne daga cikin su waɗannan ƙadariyawa.
والقدرية.
Da ƙadariyawa.
وشبههم.
Da makamantansu.
ممن خالف الجماعة.
Daga waɗanda suka saba wa sunnar annabi da jama'a waɗanda suke masu bin annabi.
من أهل البدع والتحريف.
Daga mazowa bid'a da kuma juya tsarin addini.
بتأويل كتاب الله.
Don fassara littafin Ubangiji.
يستتابون.
To sai a nemi tubansu.
أظهروا ذلك أو أسروه.
Sun bayyana hakan ko sun ɓoye shi, a ɓoye suke faɗa ko a fili.
فإن تابوا.
Idan sun tuba sai a ƙyale su.
وإلا قتلوا.
In ba su tuba ba sai a kashe su.
وميراثهم لورثتهم.
Kuma gadansu yana gurin magadansu.
وقال مثله أيضا ابن القاسم.
Ibn al-Qasim ya faɗi misalin irin wannan.
في كتاب محمد.
A cikin littafin Muhammadu.
في أهل القدر وغيرهم.
A cikin ma'abota ƙadariya da waɗansunsu.
قال.
Ya ce,
واستتابتهم أن يقال لهم اتركوا ما أنتم عليه.
Neman tuban nasu sai a dinga cewa da su, abin da kuke yi ɗin nan ku daina, ba kyau. Iya abin da za a ce da su, ba cewa za a yi ku zo mu yi hujjatayya ba.
A Allah yana da ban tsoro mala. Mutum yana kan bata zallarsa, amma billahi lazi in Allah ya ga dama sai an rasa mai tunkara wannan mutum. In ka tunkare shi zai kayar da kai wanwar a ƙasa, kuma kai ne da gaskiya fa, amma wallahi sai ya ƙasa ƙasa da kai, hujjarsa sai ta mutsutsuke hujjar kai ka kasa magana. Ba a ma ja da irin waɗannan. Abinda za a ce da su, ku daina abin da kuke yi kurum, shi ne magana.
ومثله في المبسوط.
Saboda Allah ya gama magana. Wa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. In Allah ya nufi zai shirye mutum, to Allah ne yake yalwata kirjinsa, ya buɗe kirjinsa, ya wanke kirjinsa, ya saka masa kod ɗin da an jefa masa na addinin musulunci zai karɓa. Mas'alolin addini ingantattu, lamura masu ƙarfi na sha'anin shugaba sai ya fahimce su. Amma Allah ya ce wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan. Allah ce in na ga ina so in batar da mutum, akwai yadda nake mar sawa nake kirjinsa sai in matse shi, yadda kamar roba ce irin wannan ta ruwa, sai ka sa hannu ka matse ƙasar, ka matse ta, ka matse ta. Idan za ta ci ruwa kofi biyu sai ta dawo ko rabin kofi ma ba zai shiga ba, dan an matse ƙasar. Allah ya ce ji alsadrahu dayiqan harajan ka annama yas'adu fi samai. Sai Allah ya ce haka zan mai da mutum. To shine Allah yana nufin zai batar da mutum, Allah baya son mutum ke. Daga nan ba yadda za a yi ga gaskiya yadda da ita, ba yadda za a yi ka gaya masa lamarin Allah yadda. Da Allah ya nufi zai shirye mutum, ya shara sadarhu lil islam. Mala kaji shugaba mala sai ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. In Allah yana nufin ka da addini, da Allah ya ce ya shara sadarhu lil islam, kamilin zati sai ya ce fassararsa shine yufaqihuhu fi din, zai baka kyakkyawar fahimta a cikin addini. Zuciyarka ba za ta kunci ba, za ka dinga karɓar al'amura yadda Allah yake son su. Sai ya ce to misalan yadda abin yake, to ni ne tauraron fahimtar, in ji shugaba. Ya ni ne sirrin, ni ne wannan fikihu a addinin. To manzo Allah ya ce shine fikihu. Isa sai ya ce wa inna ma ana qasimu, ni ɗin nan kadai da ka gani aiki na shine yin rabo. Kaya ba na Allah ba ne? To in kaga an raba su ni nake rabawa, in ji shugaba. Ina nan a hadisi ingantacce ce wa inna ma ana qasimun, kawai ni da ka gani nan malam ni rabo nake yi, rabawa nake yi. Wallahu yudi, kawai da kaga Ubangiji shi kuma bayarwa yake. Allah in ya miƙo to ba a samun hannun wani makhluki ya iya sawa ya karbo in ba ni ba. Wannan sai shugaba ba. Allahu akbar. Shi zai sa hannu ya karɓa, ya ce in na karɓa sai kuma in taskance shi a gona. Eh, wa inna ma ana qasimun wa khazinun. Eh, ni nake raban, in kuma kafin na yi raban a gona nake jibge kayan. Kwaya ɗaya ba zai fita daga ita wani waje ba sai da sani na. Sai in bawa wanda Allah ya izinin a bashi. Wannan shugaba kenan. Wanda kuwa zuciyarsa ta yi kunci, Allah yake nufin zai wulaƙanta shi, to ba zai gane manzo Allah. Yanzu har kusa tamimi ba sare yake shi gwanin iya aiki ba ne, ya ga manzo Allah wayannan kalamai, gashi kuma yana sallah yana komai. Yanzu me Allah zai da wannan?
Ai ya karya alaƙa tsakaninsa da Allah gaba ɗaya, ya tsinke ta. To kaga irin waɗanda Allah ya ɗaure ƙirjinsu kenan. Ba su gane shugaba ba, sallallahu alaihi wasallama. To shine fa.
ومثله في المبسوط في الإباضية والقدرية وسائر أهل البدع.
To misalin irin wannan a cikin mabsuda, a cikin ibadiyawa da ƙadariyawa da sauran ma'abota bid'a.
قال: وهم مسلمون.
Yace ai musulmai ne su.
وإنما قتلوا لرأيهم السوء.
An kashe su ne ko an yaƙe su saboda mummunan ra'ayinsu.
وبهذا عمل عمر بن عبد العزيز.
Da wannan ne Umar dan Abdul Aziz yayi aiki.
قال ابن القاسم:
Ibn al-Qasim ya ce
من قال إن الله لم يكلم موسى تكليما استتيب.
Wanda duk ya ce Allah bai yi zance da Annabi Musa zance ba, to ai kuma Allah ya ce wa kallama Allah Musa takalima. Allah ya yi zance da Annabi Musa. So a nemi tubansa.
فإن تاب
Idan ya tuba shikenan.
وإلا قتل.
An bai tuba ba a kashe shi. To kaji fa. To me zai sa mutum ya ce Allah bai yi magana da Annabi Musa ba? To irin wa'annan dai yan mu'tazila din ne. Allah ai kadimi ne. To sai su ce ta yaya haka za ta yiwu a ce Allah ya yi magana da Annabi Musa? Ai ba kadimi ba ne. Bawan Allah ne. Shi kuma zancen Allah kadimi ne. To su gabaki ɗaya ma ya su ce Allah ma bai da zance ma gaba ɗaya. Sau don an ce yana da zance, zance daban, Allah daban, zance kadimi, Allah ma kadimi, an samu kadimai guda biyu. Allolin da yawa ne? To kaga an matse ƙirjin nasu ko? Ya matse musu ƙirji, ba za su fahimta ba. Sai su ce ai na ba maganar a ce Allah ya yi zance da Annabi Musa. Shi ko zancen Allah ina da zurfi. Duk inda ka je a cikin ilimin Allah, to har yanzu baka je ko ina ba. Baka je ko ina ba. Duk abin da ka gani Ubangiji ya buɗa maka, ka fahimce shi, to shine maganarsa da ya faɗa ya sharaha sadar hulul Islam. Sharhanta ƙirjinka kai yayi, kuma kana shirye da idan ilimin gaba ya zo sai ka karɓa. Wanda ku aka matsa ƙirjinsu, in ilimin gaba ya zo ba za su iya karɓa ba. To kamar haka ne. Gaskiya ai Allah bai yi magana da Annabi Musa ba. Shi ku Allah ya yi zance da Annabi Musa. Annabi Musa ya ji zancen Allah. Da ya falamma ataha nudiya ya Musa. Da ya ce da matarsa, ki zauna a nan, sanyi yayi yawa, amma ga wuta can na ga kyallun wuta tana kyalkyali, bari in je in samo garwashin wuta in zo in saka mana don mu ji ɗumi. Ya tafi shi kadai. Ina zuwa malam kawai sai ji ana innani ana Allah la ilaha illa ana. Bai ji farkon zance ba, bai ji ƙarshen zance ba. Kuma zancen ta duk kafar gashin jikinsa ta nan yake shiga zancen. To Allah ya ƙarfafe shi don ya ji wannan zance. To sha'anin Allah kenan. To haka shine idan an zo in shirahi ne zai sa a gaya maka a ce shugabanmu ya ga Allah. Ra'a rabbahu haqqan da ainin wa suratin. Amma koma cikin lissafin kwakwalwarka sai zuciyarka ta ce ina ba zai yiwu ba. Ai shi sa Allah ta'ala ya sa manzon Allah ya zama shine al-mashhadul azam, mafi girma. Billahi lazi ilimin da yake cikin zatin annabi malam, da mutum ya idrakin abin da yake tattare da shugaba, Allah ya yalwata kirjinsa da ya sallama, to ya nufe shi da arziki. Yanzu lissafinka za ka iya ɗora shi akan tafiya Isra'i? Eh? Ran da aka yi masa abin da aka yi masa a ɗaifa, ya ce Ubangiji abin nan da ake mun aka yi mun ya ishe ni, so nake ka sake mun wani mashadin yanzu, mashadin jifan nan Da wahalan nan da turjiyan nan yanzu ba na son su. A canja mun wani mashadin daban. Allah ce to za a canja ma. Yanzu abin da za a yi ma, taso ma gaba ɗaya daga duniyar ka taho sammai. Ka tsallake sammai min awwaliha ila akhiriha. Sammai bakwan gaba ɗaya ka tsallake su. A je a buɗe Sidratul Muntaha ka shiga. Ka huce ma Sidratul Muntaha ɗin. Ka je inda rafurafu yake ka hau, in ka hau rafurafin shi ma ka wuce shi. Idan ka wuce shi ka shiga cikin shamakai, amma ba na san ai minti 10 ma baka dawo ba. Zalan, ai shi sa wannan al'umma ta annabi take da makami ba. To yanzu wannan da al'adar nan taka, dan kana jin yunwa ta matsa kan an jima ka nemi abinci ka ci, an an jima ka ji baka da lafiya ka tafi asibiti, in an jima yunwa ta ishe ka ko sisi baka da shi, da shi zaka iya mu'alaja da wannan abu. Malam, wannan duniyar hasken, wannan kasaitaccen hasken da manyan akabirin rijal in sun duba sai kwakwalwarsu ta dinga gigicewa. Sayyidina Abu Madina al-Gausu ya ce, to wai shin shugaban nan ya yake ne? Bari in shiga aiki a nuna min haƙiƙa wannan annabin ya yake. Ya fara aiki malam, ya ce sai na ga tsakanina da gano inda yake hijabai ne sun fi miliyan. Yace na farko in ka doshe shi narkewa za ka yi gaba ɗaya. Yace sai na gane annabin nan sai dai ka ce na yadda, na sallama maka. Haka yake mal. To duka Allah ya yi haka ne don ya nuna cewa shi manzo Allah dama shine khatamun nabiyina. Da shi aka yi hatama aka rufe duk kayan Ubangiji da yake baje kolinsa a duniya, da zuwan shugaba ne aka cika su. An gama duk wani lissafi da za a yi wa ɗan adam, bayyana sayyidul wujud an gama. Zuwan shugaba shine akbaru ayatin min ayatillah. Duk ayar Allah da take doron ƙasa, bayyana annabi tafi wannan abun bai makami. Saboda haka sai a gashi kuma a rayuwarsa aka fara samun ire-iren wannan, dan Allah ya nuna maka cewa ita fa duniyar nan sai ka bi ta a sannu sannu, sai ka bi ta a sannu sannu. Daga nan fa aka fara samun ƙungiyoyi ƙungiyoyi iri-iri, ga sunan iri-iri a duniya, da waɗanda suke a da'ira ta addinin musulunci da kuma fahimce-fahimce na sauran ma'abota falsafa, ma'abota tunaninnika da ma'abota al'adu iri-iri. Duniya ta cika taf da su. Amma dai manzo Allah ya ce in dai ka je gun Allah kaga ka wuce, to sai dai idan layin da na bi ka bi sannan za ka wuce gurin Allah. Allah ya samu bi wannan layin nasu. Ya barka shugaba sallallahu alaihi wasallam. To
وابن حبيب وغيره من أصحابنا يرى تكفيرهم.
Amma Ibnu Habibin da waninsa daga cikin sahabbanmu Malikawa ina ganin duk waɗannan ƴan ƙungiyoyin nan kafirai ne.
وتكفير أمثالهم.
Da kuma kafirta misalansu.
من الخوارج.
Na daga hawarijawa da ƙadariyawa da murji'awa dukkaninsu.
والقدرية والمرجئة. وقد روي أيضا عن سهنون مثله.
An ruwaito daga Malam Suhununu misalin irin wannan.
في من قال ليس لله كلام.
A cikin wanda ya ce Allah ma ba shi da zance.
أنه كافر.
Yace kafiri ne wannan. Kace Allah ba shi da magana? Ta ya ce wa kallama Allahu Musa takalima. Allah yayi zance da Annabi Musa zance. To Allah yana da zance. Dama a cikin sufofin Ubangijin nan dama su wa'ancan sun kore sufofi gaba ɗaya ga Allah. Sufofi ga Allah suka ce duk a kore su. Da ba za a kore wannan ba kuwa. Saboda ya tabbatar wa kansa da waɗannan sufofi. To su suna ɗaukan abin ne kamar yadda al'adar ɗan adam take yi. To shi ko in dai za ka auna da al'adarka ta ɗan adam, to ba inda za ka, ba inda za ka yi. A zatin ɗan adam ina da jiki shine jauharinsa, Yana da ardinsa, shine siffofinsa. Arabi. Yanzu ai a cikin aradu naka, kalar fatar jikinka ko kuma yadin da ka sa a jikinka, ai kaga akwai jikin yadin, akwai sufofin yadin, akwai faɗi a cewa an ga Allah, duk suka ce tatsuniya ce wannan. Me yasa? Saboda sun sarautar da al'adun kansu da fahimtarsu, iyakacinta kenan, ba su je Madina an musu su tamfin haske ba. Idan sun kusanci wajen mai Madina, kamilu zati, to za su ji abin yana shiga kuma duk yadda aka faɗa ƙwarai. Amma ba su baka sadu da shugaba ba, ta yana za ka gane Allah? Wallahi ba za ka gane komai ba, ba abin da za ka gane. Nisa shehu ya ce duk wani mutum da yake baka gani, kake ganin kaifin basirarsa, kake ganin kaifin hazaƙarsa a duniya, shehu ya ce duhu ne kawai wallahi, in dai ba manzo Allah ba ne. Fama Napoleon aw Lenin wa Marcus bi muhan ilayhi. Yace Napoleon, Lenin, Marcus, ya ce komai ci gaban da ka gani a gurin su duhu ne kawai. Ke halle an ka kabala, ka ƙyale wannan barnar, ka biyo wanda yake shine gaskiya, shine annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa haske haske Allah yake gayawa su dukkan irin ire-iren waɗannan masu jayayya da sha'anin annabi. Allah yana gaya musu shi fa da fasigar da na yi shi daban. Ya ahlal kitab qad ja'akum rasuluna, ga fa annabi na nan ta ɓangaren karatu, yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukhuna min alkitab. Duk abin da kuka ɓoye na littafi yana fito da shi fili. Waya abu an kasir. Sai kuma Allah ya ce to ga kuma code ɗinsa ta biyu, qad ja'akum minallahi nurun. Sannan ga wani mashhadinsa da yake tafiya da shi, shine shi kuma haske ne daga Allah. To su ba su san wannan ɓangaren nuraniyar ba. To in dai ka saninka da annabi ta iya ɓangaren karatu ne, to ka ba hankali. A sai ka je kuma an maka mauhiba ta haske kuma, to sannan ne abin da ake nema da kai zai yiwu. Idan baka samu wannan ba, billahi lazi kudura kudura ne zaka je da su lahira, baka samu hallin su a nan duniya ba. Saboda haka duk waɗannan ƙungiyoyin da ka ji an faɗa suna nesa nesa daga samun hasken annabi. Inda sun samu hasken shugaba ba za su yi haka ba.
واختلفت الروايات عن مالك.
Ruwayoyi sun sassaɓa daga Imamu Maliku.
فأطلق في رواية الشاميين أبي مسهر ومروان بن محمد الدادري الكفر عليهم.
To sai suka saki kafirci a kansu.
وقد شور في زواج القدري.
An shawarci wannan Abi Mushirin Marwana ibn Muhammadin Addadiri, aka shawara cewa idan dan kadariya ya zo ina neman aure, a bashi.
فقال لا تزوجوا.
Ce kar ka yadda ka bashi ya kar ka bashi.
قال الله تعالى.
Domin Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa
ولعبد مؤمن خير من مشرك.
Bawa wanda yake mumini shine yafi daga mushriki. Ya kafa hujja da wannan cewa su waɗannan ba musulmai ba ne su.
وروي عنه أيضا.
An rawaito daga gare shi dai har ila yau.
أهل الأهواء كلهم كفار.
Masu soye-soyen zuciya dukkaninsu kafirai ne.
وقال من وصف شيئا من ذات الله تعالى.
Yace Duk wanda isiffanta wani abu daga zatin Allah.
وأشار إلى شيء من جسده.
Sai ya nuna wani abu daga jikinsa.
يد أو سمع أو بصر.
An ce yadullahi, sai ya nuna hannunsa ice hannun Allah fa yadda kaga wannan hannun nawa haka yake. A mutum yayi hauka ba. Ko kuma jiki, ice jikin Allah kamar jikinsa yake. Ko jin Allah kamar jinsa yake, ya nuna kunnensa.
Au basarin ko gani.
قطع ذلك منه.
A gutsire masa, aka ce a kama shi, inji Imamu Maliku. In yi hannu ya nuna ya ce hannun Allah irin hannunsa ne, a yanke masa wannan hannun. Idan ido ya nuna, a kwakule masa idanuwa. Shi Ubangiji ai kaga ya tsarkake zatinsa, ka gani ko da kai ya ce zalikum qaulukum bi afwahikum, ko ba Allah ne faɗa ba? Allah ya ce kun ga wannan maganganu duk da kuke yi, ai maganganu ne da kuke yin su da bakunanku. Sai Allah ya ce wallahu yaqulul haqqa. Allah ya ce ni ku ni nake faɗa gaskiya. To ai sai ka tambaya ka ce da me kake faɗa gaskiyar? Da bakinka kake faɗa? To amma ya ce wallahu yaqulul haqq. Allah yana faɗa gaskiya. Aka ce Allah fa malam ai ba magana malam. Eh, sai ce wa mahamata haddasna li sukurin fa inda na ulumu ta'alat an tuqayyada fi dirs. Ainihin irin waɗannan ulumu wallahi takarda ba ta ɗauke su ba, ba ta ɗauke su ba. Ka ji an yi maganganu ire-iren wannan, to dukkaninsu ana ishara ne zuwa wani sirri daga asrarin halarar Ubangiji. Amma ka siffanta Allah, shi Allah ya ba mutum ba ne. Mutane su ne bayin Allah, shi ku Allah shine khaliq kulli shay. Ya ce kuma laisa kamislihi shay'un. Duk wani abu da ka sani da kwakwalwarka ta taba tuno, wato ba shine Allah ba. Domin duk abin da ka tuno wani abu ne da ya fada cikin wannan shay'u din da Allah ya faɗa. Laisa kamislihi shay'un, wani abu bai kama da Allah ba. Wa huwa samiul basiru. Allah abun ban tsoro ne malam. Ba shine ba an faɗa a nan ba, za a faɗa a nan gaba na wannan mutum da ya ce da iyalansa, idan kuka ga na mutu ku sa wuta ku babbake ni, in kuka babbake ni gawayin ma a niƙa shi, tokan ma a niƙa ta. Idan an samu ranar da ake guguwa ake iska mai ƙarfi, ku hau saman dutse ku buɗe wannan garin nawa isheke ya bi duniya. Abinda kawai nake so ke. To shine ana sheke shi sai gashi a gaban Allah. Allah ya ce sai yaya kuma? Me yasa kace a ƙona ka, kace a sheke ka? Saboda me? Yace ai laifuka ne maka da yawa, na saba ma. To shine gaskiya an mun haɗu na san ba zan ji da daɗi ba. Da haka shi isa na ce a babbake ni, a ƙone ni, a sheƙe ni ma, yadda duk inda za ka duba ba za ka ganni ba. Yace to amma to kaga shi ya riga ya gama siffanta Allah da ma'aunin kwakwalwarsa. Shi ko Allah ba haka yake ba. Rabbul izzati wal jalal. Sai an ne masa kirari. Wasu su ce ma ku waɗannan masu sufancin ba mu gane kirarin da kuke yi ba, wani irin kirari ne? Ku ce ya huwa, ya man la huwa illa huwa, ya man la ilaha illa huwa, ya azaliyu, ya abadiyu, ya dahariyu, ya demomiyu. Ce wai me kuke nufi ne da wannan? Allah kenan. Allah kenan. Aka ce Allah komai ya tafi malam, sai sallamawa, baka san komai ba, baka san ya ake yi ba. Sai dai tun da ka daina wa ma qadarullah haqa qadari. Wala ku iya san da shugaba ya karanta wannan ayar, shi mumbarin tarwatsewa yake so yayi a lokacin. Yadda sahabbai suka buɗe hannuwa suna zaton wannan mumbari tarwatsewa zai yi. Shugaba yake cewa ba wani abu ba ne, yumajjidul jabbaru nafsahu. Ina zance ne da harshen girmamawa zati ga Allah. Kaji fa Allah ƙara masa tsira da mu. To su waɗannan duk ƴan ƙungiyoyin nan da ake faɗa ba su san Allah ba. Ba su san Allah ba, maguzawa ne.
Ba su samu sirrin ma'arifa ba, ma'arifa da Allah. Sai mutum ya ɗauki cewa Ubangijin nan wani halitta ce, ko a wani gu yake a zaune, ko ina kan wani abu a zaune. Ina abun ya wuce wannan tunanin naka. Wane mutum mala yana cewa wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Na fi ƙarfin komai, mala'iku na fi ƙarfinsu, na fi duniyan nan. Ka duba, waye san kilo nawa ce duniyan nan? Amma tun da ya lice ta ya ajiye ta, ita ba akan komai take ba, yace ki tsaya a haka. Duk wasu duniyoyinsa haka yayi su, yace ku tsaya haka, ba wani inda za su. In ya ga dama i wannan ba shi, kullu shay'in kullu yawmin huwa fi sha'an. Aiki kawai ake yi malam, a kashe, a raya, a bayar, a hana, a ɗaukaka, a sauke, a raya, a kashe wani. Ba shi kenan abin tafiya kawai yake yi, ba wata magana. Isa shehu yakan ce wa laysa yural quddus bil ayn, innama bi ainil ama was sahaqi wal mahaqi wal damsi. Aka shehu yakan fada. Lamarin Ubangiji yana da zurfi malam. Yasa babban abin da zaka yi, kai ta la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wannan kalma ta game komai. Kai ta yinta, kai ta yinta, ka zo kai ta yi wa annabi salati, kai ta yi wa annabi salati, to ka shiga duniyar irfani ke. Ka san Allah, domin za ka dinga ganin ajaibu na halittar Ubangiji da manya-manyan azaimu na sha'anin Ubangiji. Duk kuma da manzon Allah ya zo duniya, abin da ya dinga karantar da bayi ke nuna musu ya lamarin yake, ya lamarin yake. To su waɗannan da ba su samu hasken shugaba ba, eh suka ratsa suka yi wani guri, wai da kansu za su je su gano Allah. To baka je gun annabi ba ka gane Allah? Wallahi ba za ka gane ba. Isa waɗanda suka zo suka matso kusa da shi ɗin nan, yace to sun matso kusa da Ubangiji. Ba shine Allah ba, bawan Allah ne, Abdullahi wa rasulu. Amma kuma duk komai Allah ya rataya shi gurinsa. Eh na'am, anta makhluqun walasta bi khaliqin, walakin lakar rahmanu qad wakala al-amra. In dai kaga lamarin sado da Allah, to an ba annabi. In ku ba a bi shi ba, to duk abin da ake gani kamar haske ne, duhu ne. Eh Allah ya ƙara masa tsira da aminci, ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara mana sansa, ƙara mana sansa. Shehu Allah Razumi, Allah saka masa da alkhairi, Allah jaddada masa rahama, Allah dawo da halifa gida lafiya. Dukkan hujjaju baitullahi, Allah mai da su ƙasashen su lafiya, na kowace ƙasa yadda ka fito da su lafiya, ya Ubangiji muna so ka mai da kowa gida lafiya. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.